وأصحابه الذين بذلوا النفس والنفيس لإعلاء دين الله الحنيف وعلى من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Bayan godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da kuma yabo da salati ga shugaban manzanni Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, duk su taɓa shi mana ya daina holon nan. Ina ƙara godiya ga Allah da ya tara mu a wannan wuri saboda ci gaba da tafsirin Alƙur'ani mai girma ƙarƙashin wannan ƙungiya ta Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatis Sunna, kafawar marigayi a Sheikh Ismaila Idris bin Zakariya ta gammadahu Allahu bi rahmatihi, wacce a yanzu a Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir ke mata jagoranci. To muna nan a cikin wannan sura da muke karatu a cikinta mai suna Suratul Mu'minun, wanda kuma insha Allah za mu ɗora ne daga inda muka tsaya in Allah ya yarda. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد أرسلنا نوحا إلى قومه فقال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره أفلا تتقون.
Na'am. Bismillahir Rahmanir Rahim. ثم شرع تعالى يبين معنى الإيمان كما علمه الرسل. Sa'annan Allah madaukakin sarki ya fara bayyana mana ma'anar imani yadda take, kamar yadda manzanni suka koyo shi kuma suke sanar da shi gare mu baki ɗaya, ko kuwa kamar yadda manzanni suka sanar da shi ga umamahum, al'ummominsu. Faƙala, sai ya ce, walaƙad arsalna Nuhan, hakika mun aiko Annabi Nuhu alaihi salam, ila qaumihi, zuwa ga mutanensa. Faƙala ya qaumi ibudullaha, sai ya ce, ya ku mutane na, ku bautata wa Allah. Ma lakum min ilahin gairuhu, ba ku da wani abin bautawa fa baicinsa. Afala tattaquna, shin ba za ku ji tsoron Allah ba ku daina wannan aiki? Imam Suyudi a tafsirinsa Ad-Durrul Mansur fi Tafsir bil Ma'sur mai mujalla 6 ya yi bayani akan isa ta Annabi Nuhu alaihi salam. Ya ce Annabi Nuhu jika ne na Annabi Adamu alaihi salam, kuma ya samu Annabi Adamu a raye, saboda Annabi Adamu ya roƙi Allah ya karɓi rayuwarsa saboda tsawon shekaru. Allah ya ce da shi, sai na turo manzo daga cikin manzanni a cikin zuriyarka wanda yake jikanka. Saboda haka sai da aka turo shi tukunna Allah ya karɓi rayuwar Annabi Adamu alaihi salam, wallahu alam. Sa'annan ya ce tsakanin Annabi Nuhu da Annabi Adamu an yi ƙarni 10. Ƙarni 10 ɗin nan shine shekaru ɗari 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 so 10. Ya ce a cikin wannan ƙarni baki ɗayansa ba a samu mutum guda wanda ya zamanto kafiri kangararre ba, dukkansu masu imani waɗanda suka bi Allah, duk kuma sun mutu sun zamanto 'yan aljanna, ba wanda ya saba ma Allah a ciki. To daga nan ne bayan Annabi Idrisa ya tafi, sai al'ummarsu waɗanda suka yi karatu a gabansa suka yi ta karantarwa, su ma ɗalibansu da suka zo baya aka samu gaggan malamai guda 5. Waɗannan malaman suka zamanto baya su a ƙasar da Annabi Nuhu ya rayu cikin ƙabilarsa kafin a haifi Annabi Nuhu a aiko shi manzanci. Waɗannan maluma sun yi wa'azi sun kuma karantar. Idan jama'ansu suka buƙaci wani abu sukan zo su, malam a roƙa mana Allah, ƙasar mu na cikin matsala, ko muna da buƙatar noma bana, muna so a samu ruwa mai albarka. Wannan malamin ya musu addu'a, su je gun wancan, muna buƙatar kaza, ya musu addu'a, su je gun wancan. Shikenan a lokacin da waɗannan maluma suka ƙare, ya zama ba waɗansu da suka rage.
Aka ɗauki ƙarni guda babu malami da ya rage, sai shaiɗan ya taho ya samu jama'arsu. Farkon abin da ya gaya musu shine, ku sassaƙa gumaka daidai suran waɗannan maluman naku, kowanne ku ajiye shi a majalisar malami. Sai suka ce a'a, mu malumanmu sun karantar da mu babu shirka, ba bidi'a, ba camfi, saboda haka ba za mu yi ma Allah shirka ba. Sai ce ai ba shirka ba ne, wato ai an hana ku sassaƙa hoto ne? Suka ce ba a hana su sassaƙan hoto ba. Ka san a annabawan da suka gabata ba a hana su su sassaƙa gunki mai kama da mutum a zuwa ajiye shi haka ba, ba a hana ba. A yanzu ne aka hana mu gina irinsa. Idan ba ku samu wanda yake da addini ba, sai a zo a ce masa za mu yi status. Sai ya ce to ai ba damuwa tun da status ne. Sai an gina gunki an ajiye, ya dawo ya ci ha, to ai ba su ce mini gunki ba, status suka ce. Wannan na san inda haka ya faru, Allah ya tsare. To saboda haka sai kasance sai shaidan ya musu irin wannan, kamar yadda ya ma wani tsohon shugaba da dadewa muke samun labari, ko da gaske ne ko ƙarya ne oho. An zo an same shi a wurin zamansa, wurin ofishinsa, aka ce masa ana so za a gina wani ɗan ƙaramin chapel a nan, muna so a taimaka mana da fili. Ya ce babu damuwa. Sai da aka zo aka gina aka ƙare, sai ga sai ɗakin ibada ne na kafirci. Ya ce to ɓe mbiyam chapel, to a annda ƴamtule. Kaga illar mutanenmu kenan, in baka gane baka tambaya. Wannan shi yake cutar da mu in muka tura su house. In an je ana turanci, kila bai fahimci wasu kalmomin ba, sai ya yi tafi ya yi shiru. Madadin ya ɗaga hannu ya ce ni fa ban gane ba, a faɗa da Hausa in gane, don ina wakiltar mutane na ne. Wai sai ya ɗauka in yayi hakan nan ya kwafsa kansa, ina ɗan majalisa, in zo a yi abu ba ce ban gane ba, kawai sai ya tafa, he he, wasu gina ne kawai. Sai an tashi a cuce ku, a cuci addininku. Bai da wayo na addini, sai girman kai ya shige shi, sai ya ɗauka cewa wai wayewa ne. Alhali ka ɗaga hannu ka yi magana ba ka sani ba. Ya duba ya Sardaunan Sokoto suka yi. Ai Sardaunan Sokoto a haka ya rayu a cikin Turawan. In aka yi turancin da bai gane bai ɗaga hannu ya ce amun bayani, ni ban gane ba, al'ummata nake fa jagoranci. Kada ka yi bayani jama'arsa su gane, ya san me zai gaya musu. Wannan ba ƙauyanci ba ne. Saboda haka Allah ya taimake mu. Sai ya ce musu to ai waɗannan gumakan da za ku yi ba bauta musu za ku yi ba. In kuka zo kuka gansu sai su tunatar da ku maluman kunnan, sai ku ƙara tsoron Allah. Sai suka ce to shikenan, sai suka yi. Aka gina gunki daidai kamace da malam wane, a je a ajiye a filin da malam wane yake karantarwa. A gina gunki mai kamace da malam wane, a je a ajiye a daidai inda malam wane yake karantarwa. In ka zo ka gani ka ce shi ɗin ne. Sai da aka gina malumansu guda biyar ɗin nan kaf aka yi su. Saboda haka sai kasance aka ɗauki shekaru ba a bautansu. A lokacin da ɗaliban ilimi suka ƙare, ya saura jahilai, sai al'amura ya rincaɓe musu. Komai ya lalace a garin, ga rashin zaman lafiya, ga amfanin gona baya kyau, ga rashin ruwa, ga wannan, ga wannan. A lokacin sai shaidan ya bayyana a matsayin dattijo. Ya ce to yara, ku ne yaran zamani, amma mu mun rayu da kakanninku, mun san halin da ake ciki. Waɗannan gumakan da kuke gani kaman gumaka ɗin nan malumansu ne. A duk sanda suka shiga matsala na rashin ruwa, wajen wancan suke tafiya. In suka je gunsa suka gabatar da wani kayan kyauta suka ajiye na abinci, sai su yi durƙuso gabansa, su yi sujada, sai su roƙe shi, sai su samu. Da su suka dogara. Ko kuma yanzu kun zo kun bari kun watsar, dole ku wahala. Eh, haka ne fa, wallahi dattaban nan ka san su sun yi shekaru, za su san komai. Kuma wannan dattijon da alaman malami ne, duk da dai ba mu san daga ina yake ba. Kawai sai suka ci gaba, aka ci gaba da bauta musu. Lokacin da aka ci gaba da bautansu, shekaru ya tsawaita.
Shine Allah sai ya aiko Annabi Nuhu alaihi salam ya musu wa'azi. Wannan shine sanadi. Kamar yadda ka sani, a cikin garin Makka an yi shekaru ana cikin irin wannan yanayi, sai Amr ibn Luhai ya zo. Ana zane cikin shawara, shaidan sai ya zo ya ce musu ai su sassaka gumaka, idan suka yi suka ajiye wuri kaza da kaza da kaza zai amfane su. Sai suka ce to ai mu an hana mu bautansu. Ya ce eh, ba bautansu za ku yi ba, za su tunatar da ku mutanenku na ƙwarai ne ai. Sai Amr ibn Luhai shi ya fara sassaƙa, aka ajiye wasu a Jidda, wasu a cikin garin Makka, wasu a ina ina aka jejjera su. Da wannan yasa sunansa ya tabbata a tarihi cewa awwalu man ja'a bi shirki fi jaziratil arab huwa Amr ibn Luhai. Farkon wanda ya fara kawo shirka a ƙasar Larabawa shine wanda ake kira Amr ibn Luhai. Allah ya tsare mu. To shikenan, Allah da ya turo Annabi Nuhu, Annabi Nuhu sai ya fara wa'azi, danginsa ne, zuriyarsa ne. Shine Allah ya ba mu labari a wannan aya da ya zo ya ce musu su ji tsoron Allah, su bautata wa Allah, su daina bautan gumaka. Faƙalar mala'u.
فقال الملأ الذين كفروا من قومه ما هذا إلا بشر مثلكم يريد أن يتفضل عليكم ولو شاء الله لأنزل ملائكة ما سمعنا بهذا في آبائنا الأولين.
Faƙalar mala'ul ladina kafaru min qaumihi, shugabanni waɗanda suka zamanto kafirai daga cikin mutanensa sai suka ce mawali atba'ihim, suna gaya wa talakawansu, su ne mabiyansu, ma hadha illa basharun mislukum, wannan ba kowa ba ne fa face mutum ne kaman ku, ba dan gidan wane ba ne. To me za su nuna mana a garin nan? Sarauta ko kuɗi ko ilimi ko me? Iyaka kawai yana so ya daga darajar gidansu ne, saboda haka yuridu an ya tafaddala alaikum, yana so ya zama ya samu fifiko a kanku, a ce su ma gidansu sun tashi, amma wa suka fi, me suke da shi da za a ce wai gidansu ne manzanci ya fito? Wannan ɗaya daga cikin mafi ƙanƙantan cutarwar da manzanni da kuma maluman addini masu kira ta hanyar manzanni ke fuskanta a wajen al'ummarsu. Wannan dole sai haka ya faru, ko kun ƙi ko kun so. Da aka gaya musu haka sai suka ce walau sha Allahu, ai da Allah ya so mu karɓi musuluncin da da gaske ne daga wajen Allah ne, la anzala mala'ika, ai da ya saukar da mala'ika. Amma a ce wai Nuhu dan gidan wane shi zai zo ya karantar da mu, shine Allah zai aiko, ba a kawo manzo a gidan su wane ko su wane ko su wane ba, sai a gidan su Nuhu. Wannan magana ce da Allah da gaske ke, da da gaske ne Allah ne ya turo shi, to wallahi da Allah kan mala'ika zai aiko mana. Kuma mu kan ma sami'na bi hadha fi aba'ina al-awwalin, mu tunda muke ma ba mu taba jin irin wannan labarin ba a ubanninmu da suka gabata. Tunda muka rayu ba mu taba jin an ce wai wani manzo ya zo ya wa'azi ba, sai yanzu za a fara. To dama na gaya muku a cikin zuriyarsu gaba ɗaya daga zamanin Annabi Nuhu har zuwa wannan lokacin dukkansu mutan ƙwarai ne. Aka yi ƙarnin nan guda 10 kaf mutane ne na ƙwarai, dukkansu 'yan aljanna ne. Haka mu ba mu taɓa jin irin wannan ba. Wannan kenan amsar da shugabanni ke gaya wa talakawansu don su kange su kada abin kira ta Annabi Nuhu alaihi salam. Na'am.
إن هو إلا رجل به جنة فتربصوا به حتى حين.
Wannan ɗan ƙasa kenan. In huwa, ai shi ba kowa ba ne shi Nuhu, illa rajulun, sai dai kawai mutum ne kaman ku, ba maganan manzanci a wajensa. Bihi jinna, kuma mu muna ganin akwai hauka tare da shi. Idan ba hauka ba, ba yadda za a yi ya bar nema duk sa'o'insa suna nema, ya bar kasuwanci duk sa'o'insa suna yi, sai ɗan abin da ba za a rasa ba na wanda zai ci. Kullum yana cikin wahala da yunwa, wai ya zanna ya ce shi sai wa'azi. Wannan bai da hankali.
Saboda haka kar ma ku yi masa komai, fatarabbasu bihi, ku je kawai ku dan jira wani ɗan lokaci kaɗan da shi, hatta hin, zuwa wani ɗan lokaci, ko dai ya gaji ya bari saboda ya ga ba ci, ko kuwa ya mutu mu huta. Daga ku ƙyale shi ya yi ta fama na.
قال رب انصرني بما كذبون.
Kafin mu je ga wannan aya, mu ce ga fassararta. Da haka ya kasance tarihi ya nuna mana Annabi Nuhu alaihi salam ya gaya wa Allah madaukakin sarki cewa thumma inni a'lantu lahum wa asrartu lahum israra, ni na bayyana musu wa'azi, ina bin su wuri-wuri na sana'o'insu, wuri-wuri na mazaunansu, ina musu wa'azi. Wa asrartu lahum, kuma na asirta musu wa'azi israran, iya yadda ake asirtawa. Nakan je in bi mutum har gida in mai wa'azi, nakan je in bi mutum har ofishinsa, ma'ana wurin sana'arsa, shi kadai yana zanne in masa wa'azi. Amma falam yazidhum du'a'iya illa firara, wa'azin da ne ta yi musu wallahi bai ƙara musu komai ba sai gudu na suke yi, gudu kawai suke yi su bar ni. Har sai da ta kai ga Annabi Nuhu alaihi salam ana ba da sanarwa cewa in kun gamu da shi yana zuwa, ku sa tsumma a yatsunku, manunai waɗannan yatsun, ku sa tsumma a ciki ku lulluɓe, ku toshe kunnuwanku don kar ku ji maganarsa. Wannan duka an yi a zamanin Annabi Nuhu alaihi salam. Allah kuma ya ba shi shekaru, sai da ya shekara 950 yana wa'azi. Kafin 950 ya shekara 40 kan a bashi manzanci. Wa'azi kawai yayin shekara 950 yana wa'azi, amma sun ƙi karɓa. Idan sun ce kaza, Allah ya ce da shi, kai ka ce musu kaza, za su karɓa. Ya ce kaza su ƙiya, a ce to ce musu kaza, ya ce kaza su ƙiya. Sai da aka yi shekara 950 ba su karɓa ba. Idan ka haɗa da shekarunsa 40, kaga a shekara 1000 babu nawa, ba shekara 10. Wannan kenan. Daga ƙarshe abu ya gagara ya tike, sai Allah maɗaukakin sarki ya gaya masa cewa ƙala ya Nuhu innahu lan yu'mina min qaumika illa man qad aman fala tabta is bima kanu ya'malun. Allah ya ce wa Annabi Nuhu, ya Nuhu, yanzu kam ba wani wanda zai sake yin imani daga cikin mutanenka ko mutum guda, illa man qad aman, sai wanda ya riga yayi imani kawai, amma ka cire tsammani ba mai sake musulunta yayi imani. Saboda haka fala tabata isbi ma kanu ya amalun, kar ka sake yin bakin ciki da abin da suke yi na bata maka rai. To yanzu kam Annabi Nuhu ya tabbatar ba za su yi imani ba, sai ya daga hannu sai ya ce rabbin surni, ko ya Ubangiji na ka taimake ni a kansu, to tunda ba za su yi imani ba, bima kazzabun, saboda ƙaryata ni da suka yi, ka nema mini mafita. Yan uwansa ne, yarensa ne, ƙabilarsa ne, danginsa ne, amma shekara 950 nan duk sun ce ƙarya yake yi. A daddake shi wani lokaci sai ya faɗi ya suma bai san inda yake ba. Wannan ya yi ta fama da irin wannan damuwowi da baƙin ciki iri-iri. Sai Allah ya ce
فأوحينا إليه أن اصنع الفلك بأعيننا ووحينا فإذا جاء أمرنا وفارت النور فاسلك فيها من كل زوجين اثنين وأهلك إلا من سبق عليه القول منهم ولا تخاطبني في الذين ظلموا إنهم مغرقون.
Allah sai ya ce fa'auhaina ilaihi ko sai mun kai wahayi zuwa gare shi, shi Annabi Nuhu alaihi salam. Annabi Nuhu an ce asalin sunansa Abdul Ghaffar. Yawan kuka da yake yi saboda bakin cikin mutanensa sun ƙi karɓan gaskiya, shi ne yasa Allah ya ba shi suna Nuhu. Muka yi wahayi zuwa gare shi cewa anisna'il fulka, ka je ka ƙera kwale-kwale, Bi a'yunina wa wahayina, da ikonmu da wahayinmu, mana muna nuna ma yadda za a yi kuma muna koyar da kai yadda za a yi. Saboda haka muna gani har ka kammala shi. Annabi Nuhu alaihi salam sai ya je ya fara sassaƙa kwale-kwale. Mala'ika Jibrilu alaihi salam yana nuna masa ga yadda za a yi. Ya sassaƙa kwale-kwalen sifar allo irin wanda muke karatu da shi. Shi yasa Allah ya ce wa hamalnahu ala zati alwahin wa dusur, mun ɗauke shi akan wata kwale-kwale mai suran allo, alluna, kuma wa dusur, wanda aka kakkafa shi da wani abu mai kama da kusa. Saboda haka Allah ya ce muka ce da shi kayi kwale-kwale. Fa'iza ja amruna, idan ka gama kwale-kwalen nan, to lokacin da lamarinmu ya iso, alamun da zai nuna maka shine za mu hallaka su. Wa faratan nuru, ko tanda za ta bulbula. Tanda shine kaskon masa, inda ake toya na kaskon masa, a daidai murhun inda wuta yake kamawa, to a nan ne ruwa zai fara fita. Idan ka ga ruwa ya fara fita ko ka ji labari, to ka nemi mutanenka su shiga kwale-kwale, za mu hallakar da duniya. Kuma ga umarni, fasaluk fiha min kullin zawjaini sinaini, ka sanya a ciki daga dukkan kowane irin abu nau'i biyu. Idan misali irin yakuwa ne, ka sa nau'i biyu, namiji da na mace. Idan dabbobin daji ne, jinsin zaki, ka ɗauki namiji da na mace, damisa namiji da na mace, kura namiji da na mace, haka kowane irin abu. A kowane irin halitta ka ɗauki namiji da na mace. Allah ya turo mala'ika Jibrilu yana taya shi. Wannan tun kafin ya sassaka kwale-kwale ake sanar da shi abin da zai yi. Wa ahlaka illa man sabaqa alaihi alqawlu. Allah ya ce kuma wa ahlaka, Allah ya hallakar da dukkan waɗanda suka yi wannan laifi, har da matarsa a ciki da ɗansa. Illa man sabaqa alaihi alqawlu, sai wanda kalma ya rigaya gare shi. Wanda kalma ya rigaya a gare shi bil ihlaki, da hanyar hallakarwa, ita ce matar da ɗan wanda yake da suna Kan'ana da matarsa mai suna Wahila, dukkaninsu sun hallaka. Sai Allah ya ce a gaba, wa ma wala tukhatibni fil ladhina zalamu, ko kada kuma ka ce za ka yi mini wata magana ta neman sauƙi ga waɗanda suka yi zalunci lokacin da ake hallaka su. Ba sauƙin da za mu yi musu. Innahum mughraquna, lallai su waɗanda za a nitsar ne a cikin ruwa. Annabi Nuhu alaihi salam, Allah ya gaya mana a cikin suratu Hud, wa yasna'ul fulka wa kullama marra alaihi mala'un min qaumihi.
ويصنع الفلك وكلما مر عليه ملأ من قومه سخروا منه قال إن تسخروا منا فإنا نسخر منكم كما تسخرون فسوف تعلمون من يأتيه عذاب يخزيه ويحل عليه عذاب مقيم.
Allah ya ce wa yasna'ul fulka, yana wannan sassaƙa kwale-kwalen yana haɗawa. Wa kullama marra alaihi mala'un min qaumihi, duk sanda waɗansu shugabanni daga cikin mutanensa suka zo gare shi za su wuce, sai su sakhiru minhu, sai su mai isgili. A ashe dama ka iya yin kwale-kwale, to dama shi kake yi, a sai kai ƙwararren kafinta ne, da shi kake yi da gadaje da kujeru tsawon wannan shekaru, ai da ba kaman ka ai arziki a ƙasar nan. Wa ya gaya maka yanzu? Yana zanne ƙala bai cewa, mala'ika Jibrilu sai ya ce ka ce da su, in taskharu minna fa inna naskharu minkum kama taskharu. In kuna mana izgili a yanzu, to mu ma akwai lokacin da za mu yi muku izgili kamar yadda kuke yi mana nan. Fa sawfa ta'lamuna man yatihi azabun yukhzihi, kuma wallahi za ku sani wane ne azaba da za ta wulaƙantar da shi zai zo masa tsakanin ni da ku. Wa yahillu alaihi azabun muqim, kuma wane ne azaba dawwamammiya ta lahira za ta sauka a kansa tsakanin ni da ku, za ku gani nan gaba kaɗan. Wannan shine amsar da Annabi Nuhu yake ba su.
Lokacin da Annabi Nuhu ya gama kwale-kwalensa ya ƙare, gata da girma wane ka kwatanta, sai sarki ya ba da umarni cewa duk wanda ya kwashi shara da wanda ya kwashi bayan garin gidansa shadda ta cika, da wanda bai da shadda zai yi buƙata ya tafi kwale-kwalen Nuhu cikinsa a je a yi. Aka je aka cika dam, saboda ana ganin bai da gata to bai da ƙarfi. Su ne masarauta a gari, su ne masu kuɗi, su ne 'yan iskan gari, saboda haka ba bai da kowa a ganinsu. Aka cika masa shi dam da kashi malam, daga sama har ƙasa, aka lalata ta da shara. Nabi Nuhu ya gani ransa ya ɓace, rasa yadda zai yi, ya koka ga Ubangijinsa ga abin da suka yi. Allah ya ce ka bar su, za su zo da kansu su gyara ma abinka. Wata rana sai Allah ya jefo musu wata annoba wanda Bahaushe ke kiranta ƙyanda. Wannan annobar ƙaiƙayi take yi a jiki, sai ta fitar da ƙurarraji. Idan aka susa ya yi jini ya yi ruwa, inda duk ruwan ya taɓa sai ya sake yin wannan ƙurjin kuma. A yi wanka a nemi magani an gagara warkewa, an aika ƙasashen maƙwabta ba a yi dace ba. Suka shiga wannan musibar, ba babba ba yaro, ba sarki ba babi, kowa ya kamu da sai Annabi Nuhu da jama'arsa kawai su ne ba su kamu ba. Madadin su gane su zo su tuba, Allah ya yaye musu, sai suka ƙara kangarewa da girman kai. In dai don sai mun zo wajensa mun yarda ne, ko sai ya roƙi Allahnsa ne za mu fita ciki, ba za mu roƙe shi ba, shi kuma waye a gari? Saboda haka mu za mu nemi magani, ai mu ne manya, mu ne sarakuna, mu ne da kuɗi, mu adda mulki. Duk inda magani ya shiga a ƙasar nan sai mun nemo shi. Ana nan cikin wannan yanayi sai wata karuwa ta fito, ba ta da banɗaki, ta tsuguna bayan gidan wani ya ganta ya raruke ta, ya ce kuma sai ya kai labarinta wajen sarki. Ta yi ta roƙo, ba an ba da umarni duk mai buƙata ya je jirgin Nuhu ba, tunda a bayan gari ne waye zai ganki? Jirgin ya fi ƙarfin a yi shi a gari, babba ne, ba filin da zai riƙe, sai an fita bayan gari. Saboda haka sai ta fita bayan gari ta shiga kan kwale-kwale. Ta zo jirgi ya cika, sai ta ɗan makale a wutsiyan jirgi, kaman kana ganin ta tana ɗigawa, ga wari ba yadda ta iya. Tana ɗan motsawa sai ta sullube sulub sai cikin jirgi, gashi da zurfi da faɗi, ya haɗiye tandun duk jikinta kashi malam. Ta buɗi baki za ta yi kuka ko numfashi dole ta haɗiya muɗe. Hakan nan ta yi ta cin kashi. Lokacin da ta fito kudaje suna mata rakiya. Wai ta faɗin Fulani leggal gumbali are, in ana kacici kacici kenan sai a ce menene, sai a ce waɗare e mumtirga, waɗare e bubi ko ne leggal gumbali are. Shine ya faru, ta fito sai ga kudaje na mata rakiya radana radana radada radada sai kogi. Ko da ta je ta yi wanka, baiwar Allah nan a take fa tana wanka sai ta ga ƙurarraje sun ɓace. Jikinta ya dawo kaman bai taɓa samun ƙurji ba, ba alaman tabo ba komai, ta warke daram. Ta sha ruwa ta kwankwada don wanda ta haɗiyan nan warin ya cire, duk ya ciccire, ta yi buroshin, ta kama hanyar dawowa. Yanzu kuma sabuwar rigima ya tashi. Wance ina kika samu magani? Ba hali ta faɗa, ta ce cikin kashi ta faɗa da kunya. Aka kai labari ga sarki, sarki ya tura bayi suka tambaye ta, ta ƙi faɗa. Sai aka dadume ta za a ba ta kashi a gaban sarki. Sai ta ce wallahi ita kam ta sunkuyar da kai, a dole wai ita ma karuwa ce amma tana da kunya ba irin na yanzu ba. Ta ce wallahi ita ta je jirgin Nuhu ne, shine sai ta sullube ta fada, shine da ta fita ta je ta yi wanka sai ta ga ta warke. Ai daga jin wannan magana ba maganan ba faje ya jira sarki ya bashi umarnin bari ya je a kawo maka, dama kowa abin ya ishe shi, ana ta susa an fita cikin hayyaci. Da sarkin da fadawan da matan da talakawan gari ba mai jiran wani, duk wanda ya ji labari kawai tafiyar haho gudu ratatatatata gudu kawai ake yi mala, ana rige-rige. Ka san an ne da iya fecewa. Daga nesa idan ya yi fito ya yi tsalle sai ya lume kawai tsuldum, yana iyo bakinsa na buɗe yana shanta. Wanda ya zama magani ba yadda aka iya. Wanda ya zo ya samu ya ƙare, wasu sun ɗora a gora ya bi su yana fasa goran.
Wani ya bi wanda yake jikinsa da akwai abin, ya kama shi ya rungume shi, suna ta faɗa, yana yaɓawa shi ma a jikinsa. Aka sa ruwa aka lailaye wanda ya ɗan rarrage, sai da aka tabbatar hatta ƙasan filin an kwashe shi kaf da kashin. Ana ta ɓoɓɓoyewa, an samu magani, za a ajiye shi don gaba. Jirgin nan bayan an kwashe, an kankare ta, an kankare ta, sai ka ce yanzu aka ƙero ta. Yankin eriyan sai da ya zama to har ƙamshi yake yi. Sai Allah ya ce to yanzu kam azabarsu ta iso. Annabi Nuhu sai ya ɗaga hannu sai ce to tun da haka ne ya Allah, ba mai yin imani, rabbi la tazar alal ardi min al kafirin dayyara. Daga yau kar ka bar gidan arne ko ɗaya a duniya, duk duniya ma kar ka bar kowa da rai. Ta wani da ya kasa rogonsa ya zo ya samu an kwashe, ya kasa itace ya zo ya samu an kwashe, bai da ko sisi. Ya zanna ya sunkuyar da kai, lokacin da ya miƙe tsaye ya ce wallahi ko jottan dufawa. Wani dattijo na gefe ce sai ce habawa ne am ko jottan dufawa. Waɗanda suka san wannan labari in na faɗi sun san inda aka yi abin, ba sai na ce ga inda aka yi ba. Wanda ya wannan maganan babban malami ne, amma wahala ya yi wahala, shi ya faɗi wannan. Don nima ya karantar da ni Ibnu Duraidil Azdi, na yi karatu a wajensa da Fulatanci, haddanta ma nake yi, amma da wahala ya yi wuya shi ne ya faɗi wannan magana. Amma yanzu ya rasu, ya rasu a wani gari can da aka kai shi aiki karantarwa. Muna fata Allah ya ji kansa. Amma kafin ya rasu Allah ya buɗa masa, domin ya samu babban ma'aikaci, kuma ya samu mai wurare da suka tarbe shi suka riƙe shi, 12 suke yi masa, su kawai bukatansu ya karantar ya yi wa'azi. Kaga Allah ya hutar da shi. Sai ya zamanto da Annabi Nuhu ya yi wannan addu'a sai Allah ya amsa. Yanzu kan ba garinsa ba, duk duniya ma za a hallaka, har inda muke nan. Lokacin da wani ya zo wajen wata mai tuya, suna cikin hira, sai ta ɗan ture shi, yana riƙe da mashinsa saboda ɗabi'a irin na mutanen da, duk inda za ka je da ɗan mashi da ɗan adda da wuƙa a jikinka da sanda, ko za a taro ka ko wata dabban daji za ta tare ka, sai a ɗan fafata a samu yadda za a ƙwace kai. Sai ya kai sukan mashi, sai mashi ya soki ƙarƙashin kaskon tuya ɗin daidai cikin wuta. Kawai sai ga ruwa ya tsirto tsir yana fita. Dama an gaya wa Annabi Nuhu wajen ne, shi da gani dai ya sani, sai ya zo ya tara waɗanda suka yi imani tare da shi. A riwaya mafi yawa an ce mutum 40 ne suka yi imani da shi a cikin shekaru 950. A wata riwaya aka ce a mutane uku ne da matansu suka zanto shida, da shi da matarsa ɗaya suka zansu takwas. Waɗanda suka yi imani da shi kenan mutum bakwai da shi kansa takwas. Matarsa ɗaya ɗaya kan ta zama kafira, ita ce Wahila. ‘Ya'yansa kuma guda uku, Sama da Hama da Yafis, da matansu ɗaiɗai, su shida. Ɗansa babban mai suna Kan'ana shi ya ƙi imani, ya zaɓi kafirci, ya bi jama'an garinsa, ya ƙi ya bi babansa. Matarsa ɗayan Wahila ita ma ta ƙi bin musulunci, ta zaɓi jama'an gari ta bi su, amma kuma tana zanne da Annabi Nuhu a matsayin mai imani, shi bai sani ba. Ashe ita tana tare da jama'anta, ita take shirya masa sharri da mai ake cewa zagon ƙasa, shi kuma yana ganin ta mai imani, tana tare da shi. Kamar yadda ka san ya faru da Annabi Ludu alaihi salam, ita tana ganin cewa shi yana ganin cewa tana da imani, ita Wa'ila matan Annabi Ludu. Ashe ita kuma kafira ce, ta gaya wa jama'arsa, idan kun ga da daddare na kunna wuta yayi baƙi maza ne, ku zo ku kama su. Idan da rana kuka ga hayaƙi ya tashi, to yayi baƙi maza ne, nan ma ku zo ku kama su. Duk sanda yayi baƙi sai ga tana shara tana kikkimtsa gida, shi sai ya ɗauka ƙoƙari take yi, ashe manufarta daban. Sai da aka zo hallakarwa ya sani. To shi ma haka Annabi Nuhu, sai da aka zo hallakarwa aka gaya masa matarsa ba ta tare da shi. Lokacin da ya ɗaga hannu, lokacin da ya roƙi Allah wannan, da ruwa ya fara bulbula, sai Allah ya ce fafatahna abwaaba as-sama'i bima'in munhamir wa fajjarna al-arda uyunan faltaqa al-ma'u ala amrin qad qudir.
Sai muka buɗe ƙofofin sama, bima'in, da wani ruwa mai zubowa, munhamirin, mai ɗumbin yawa, ba irin ruwan da ake yi mana wanda ake cikin damuna ba. Shi yana saukan ma kana jin di saboda yawansa. Da za ka sa hannunka haka bai isa ya tari ruwan ba, sai dai hannun ya daki hannun ya faɗi ƙasa saboda ƙarfin ruwa. Ƙofofin sammai ta ko'ina Allah ya ce mun buɗe na ruwa suna zuba kawai babu sauƙi. Wa fajjarnal arda, muka tsatsage ƙasa, uyunan, ko'ina kawai kana ganin ruwa bulbulowa yake kwa kaman an fasa famfo. Faltaqal ma'u ala amrin qad qudir, sai da ruwan sama da ƙasa ya haɗe kaf a bisa umarni ko kuwa wani lamarin da an riga an kaddara hakan dole ya auku. Duk duniya ba inda ruwan bai shiga ba, sai da ya haɗe sama da ƙasa cap, har inda muke zannen nan, har gaba da inda muke. Sai da aka yi shekara 50 ruwan bai ɗauke ba, yana nan a hakan shi. To shine Allah yake ba mu labari a nan, sai ya ce a gaba:
فإذا استويت أنت ومن معك على الفلك فقل الحمد لله، فقل الحمد لله الذي نجانا من القوم الظالمين.
Allah sai ya ce da shi: fa idza stawaita, to idan ka daidaita, anta kai, wannan duk taukidi ne anta, amma an ce fa idza stawaita yayi. Wannan yana daga cikin taukid da muke da su, akwai taukidul lafzi, akwai taukidul ma'anawi. Saboda haka sai ya ce da shi wa mamma aka da ma duk wanda ya yi imani da kai, in kun shiga cikin jirgin nan kun zanna kun natsu za ta fara tashi, to faƙul, sai ka ce da kai da jama'arka: alhamdulillahi alladhi najjana min alqawmi zalimin. Godiya ta tabbata ga Allah da ya kuɓutar da mu daga waɗannan mutane azzalumai. Sai Annabi Nuhu ya faɗi, jama'ansa su ma suka faɗi. Kuma duk wanda ya fita daga cikin musibar da da Allah ya fidda shi, to haka ake so ya yi addu'a: mun gode maka Allah da ka fidda mu daga cikin wannan musiba, ka kawo mana zaman lafiya. Amma kar su danganta shi ga wani ne, cewa wani ne ya fidda su. Bayan wannan sai ya tambayi Allah, to menene me da me za su tuka kwale-kwalen, tunda babu fele-fele da za a riƙa tukawa ko gongola? Ruwa ya haɗa sama da ƙasa, ina gongola zai aiki ko fele-fele, ba kwana ɗaya ba har shekara 50. Sai Allah ya ce: wa qalar kabu fiha bismillahi mujraha wa mursaha. Allah sai ya ce da shi: bismillahi zaka ce, mujraha shine zai tuka maka ita, ko majaraha shine zai tuka ma ita, kuma ka ce bismillahi wa mursaha shi zai tsaida ma da ita, shine birki. Annabi Nuhu da ya ga haka sai ya ce: inna rabbi laghafurur rahim, lalle Ubangiji na mai yawan gafara ne mai jin kai. Direbansa, birkinsa, bismillahi kawai. Shi yasa wani sahabi a yaƙin Uhudu yana tsaye kusa da Annabi, da aka kai mai sara da takobi ya ji zafin sai ya ce ash. Annabi da ya juya ya gaishe ya ce: law qulta bismillahi la rafa'atka al mala'ikatu wan nasu yanzurun. Yace irin ƙarfin imaninka, da ka ce bismillahi sanda aka sare ka, ya ce wallahi da mala'iku sun ɗaga ka har sararin samaniya, duk duniya suna kallon ka saboda matsayinka a wajen Allah. Sai ya kama cizon hannu saboda bakin cikin bai ce bismillahi ba. Saboda haka suna ne ismullahi al'azam, sunan Allah ne mafi girma. Da wannan sunan da duk sauran sifofin sunan, idan mutum ya riƙe su sanda ya shiga hatsari, Allah yana fidda shi. Akwai wanda aka ban labarinsa ya tuga mai gidansa zuwa Kaduna tun shekaru aru-aru. Sai suka sauka a wani gida na abokinsa, babban gida. Ashe wannan gidan suna da irin manyan karnuka da ba a kwance su sai da dare. Cikin dare aka kwance kare, shi kuwa an kai shi ɗakinsa. Shi kuwa ɗan uwana ne a nan, bai saba da irin banɗakin ciki ba. A lokacin ba ko ina ake da shi ba, sai manyan wurin ma'aikatan, manya-manyan gidajen da gwamnati ke yi, masu kuɗin ma sai ɗaiɗai irin waɗannan banɗakin zamani. Ya je leƙa ya rasa yaya zai fara. A lokacin ma talaka in kace masa ya zauna irin sai ya ce subhanallah, ina yaro na ya kashi a da girma na kuma in zauna a fo, Allah ba zan yi ba. Saboda ba a san amfanin shi ba a wancan lokaci. Sai ya ki, sai ya buɗe ƙofa.
Wanda ya buɗe ƙofa yana ƙoƙari ya nemi banɗakin waje. Ashe karnuka kuma suna kwance su biyu suna ganin sa, saboda sun samu horo. Sai da suka bar shi ya bar ya tura ƙofa ya rufe, ya bar ƙofan ya taka ya ɗan yi nesa, sun tabbatar kan ya ce zai iso ƙofan za su cin mai. Sai suka yi kansa kawai da gurnani. Kuma ka san shi dama ba bin ne yake ba da tsoro ba, gurnanin ne hai ɗin nan shi ke ba da tsoro. Da shi kura yake kada abin da ya biyo, ba tsaban gudunsa ne yake sa ya cimma dabba ya kama ba. Idan ya kori kare, tun bai iso karen ba sai ya riƙa hargagi yana ba shi tsoro, sai kare ya ɗauka an cin masa, sai ya faɗi ya singine, sai ya kama shi. To saboda haka sai suka riƙa hargagi suka ba shi tsoro. Mutumin ka kawai sai ya kandare ya tsaya baya motsi. Ya ce shi dai abin da ya san ya faɗa shi ne bakinsa da ya buɗe, sai lokacin sun yi tsalle za su kama shi. Ya ce ya san dai san da ya ce ya salam, amma ban da wannan ba abin da yake iya faɗa, ya yi shiru daga sai ya salam ɗayan bai ƙara ba. Jama'an gida an buɗe gilashi ana kallonsa ta gilashi, ba wanda zai iya fita ya karɓe shi, ana jira kawai zai mutu. Ba a ji mai ya faɗi ba, kawai sai aka ga karnuka sun sauka sun yi birki sun koma sun kwanta. Ya taka kafansa ya dawo ɗaki ya gagara yana tsaye, sai da aka ɗau tsawon lokaci yana ja da baya da baya, da ƙyar da ƙyar, duk buƙatar da yake ji a lokacin ya ƙare, ya yanke, ba wani buƙata kuma yanzu. Har ya dawo ɗaki ya buɗe ya shiga, bacci kan ya ƙare. Sai da gari ya waye, sai mai gida ya fito da iyalansa suka ce, don Allah ka taimake mu da laƙanin da kake da shi. Irin waɗannan karnuka ba abin da zai kuɓutar da kai, akwai abin da kake da shi. Ya ce babu. Suka ce wallahi ko nawa za mu baka? Ya ce wallahi bai abin da yake da shi. Aka yi aka yi da shi, ya ce shi ga abin da ya faɗa. Suka ce kai ba shi ba ne, akwai, ai muna gani ka yi haka da hannunka sai suka sauka. Shi kuma ya salam da ya yi nan ne. To kullum wanda bai da imani haka yake, in wani abu ya faru sai ya ɗauka wai ba haka ba ne, akwai wani abu a gefe. Saboda haka sai ya bismillahi sai jirgi ta tuka ta yi gaba, bismillahi sai ta tsaya. Tana iya yiwa tunaninka ya baka to ruwan sama da ƙasa ya manne juna, to su ya ina suke ruwan bai haɗiye su ba. Shine sai Allah ya bar inda suke ruwa bai ruwa sai yayi sama, su kuma suna kan ƙasa. Inda duk za su bi sai ruwan yana buɗewa suna tafiya. Abinci kuma ana kawo musu daga gidan aljanna suna ci. Amma aya ta nuna mana cewa da shi da ‘ya'yansa ɗin ne kawai a jikin jirgi, su kaɗai suka yi imani da shi. Domin Allah muna kin sakir ya gaya mana cewa a wata sura inda yake cewa waja'alna dhurriyyatahu humul baqina. A lokacin da suka sauka sai muka sanya zuriyarsa ce za su rage, kenan su suka rage a duniya. Da wannan ake kiran Annabi Nuhu Abul Bashar Sani, baban mutane na biyu bayan Annabi Adamu alaihi salam. Duk wanda ka gani a duniya yau zuriyar Annabi Nuhu ne, hatta Yajuju da Majuju ‘ya'yan Annabi Nuhu su suka haife su. Annabi Nuhu sai ya kasa duniya kashi huɗu, ya ba wa ɗansa ɗaya sarautan gefe ɗaya, ɗaya ya ba shi sarautar, misali ya ba wa ɗaya sarautar yammaci, ɗaya sarautar kudanci, ɗaya arewaci, shi ya riƙe gabashi. Saboda haka da shi da ‘ya'yansa suka mulki duniyar, suka sake haihuwa suka cika duniyar. ‘Ya'yansa ne, ɗansa ɗaya ne ya haifi baƙaƙe da Yajuju da Majuju duka, ɗaya ya haifi fararen gefen Yahudawa, ɗaya ya haifi gefen Larabawa da sauran wasu ƙabilu, har aka cika duniyar baki ɗaya zuwa yau. Da wannan Larabawa suke yin baiti suna cewa fa kulluna min bani Hamin wa Samin wa Yafis, dukkanmu duniya ‘ya'yan Sama da Hama da Yafis ne. Saboda haka ba wanda ya isa ya ce wai shi ya fi wane asali. Dukkanmu zuriyan Annabi Nuhu alaihi salam ne. Amma idan wani ya fi ka bushewan ido sai ce zai zagi yaren ku, ya ce haya da Allah ku kuma har ina kuke. Wannan bushewan ido yake so ya nuna maka, saboda bai san addini ba, ya zamanto wawa ga jabo a addininsa. Ba abin da yake da illa yake da muni kamar zagin zuriyar wani. Annabi ya ce kuma ya zamanto tamkar jinin al'ummata, amma kuma yana da muni, yana karya al'umma, yana rusa matsayin mutane nan take. Wata rana Umar bin Abdul Aziz yana wasa da yara, Hajjaji ya zo wucewa sai ya tambaye su, Yana kiran kowa, yana tambayansa: "Anta man?" Ya ce: "Ana wane." "Binu man?" Sai ya ce: "Binu wane, binu wane." Kasan Larabawa su in suka tashi karantar da 'ya'yansu suke zuriya. Saboda haka yaro yana iya faɗan sunansa da sunan kakansa, daga kan babansa zai irga kakanninsa 30 ba zai manta.